Lafiya a riritawa, a lafiya a bar alkintawa. Rayuwa a riritawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hutu. Rayuwa a riritawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hutu. Rayuwa a bari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa da mu daga nan gidan rediyo Garanti Hasken Al'umma, mita 94.7 zangon FM, a cikin shirin Lafiya Jari da ke zuwar muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30. Shiri ne da muke gayyato muku masana ɓangaren lafiya domin su yi bayani akan al'amuran da suka shafi lafiyar al'umma, ko kuma wato mu gayyato muku wato masana a ɓangaren abin da ya shafi wato rayuwar al'umma, musamman ma da yake da alaƙa da harkar lafiya kai tsaye. A cikin amincewar Allah, a wannan rana muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, shugaban cibiyar ko kuma in ce shugabar gidauniyar Abubakar Gwarzo Foundation, wacce take ƙoƙarin samar da al'umma ingantacciya da kuma taimaka musu ɓangaren lafiya da kuma harkar ilimi da ma al'amuran da suka shafi al'umma baki ɗaya. Cikin amincewar Allah, ku biyo mu.
Da lafiya aka yinsa, babu lafiya bai samuwa. Ko idan fa ka same shi, ya aiki da lafiya yakan wasawa. Lafiya nake yi wa baiti, waken gasai da ita ka haruwa. Rayuwa.
Wannan haka yake, Aminuddin Ala. Kamar dai yadda na bayyana shine muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, shugaban gidauniyar Abubakar Gwarzo Foundation wanda take a faɗin jihar Kano. Dakta, madadin masu sauraro muna maka maraba, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum masu sauraro.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman Hamza Usman. Cikin amincewar Allah za mu shafe wannan lokaci da na bayyana muku tun a baya. Kuma wato yarwa abokin aiki Maryam Ibrahim Aliyu wadda take a tare da ni. Kamar dai yadda na bayyana muku a satin da ya gabata, mun kasance da Dr. Garba E. Adamu, babba wato malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wanda ya mana tsokaci dangane da kula da muhalli. To, cikin amincewar Allah yau din ma muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi. Dakta, kamar dai yadda dai na yi shimfiɗa a cikin shirin, za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi canjin yanayi, wanda kowa a musamman ma a wannan nahiya, zan iya cewa Kano, Katsina, Jigawa da kuma Bauchi, zai ga cikin waɗannan sati ko kuma kwanakin nan yanayi ya canza. Menene ma kan shi yanayi din a mahanga ta wato lafiya da kuma al'umma yadda za su amfana da ita?
Ta'awuz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idan aka yi magana akan yanayi, akan yi magana abin da ya shafi wani abu da ke zuwa ya zo da ke tattare da ita wannan duniya, tun daga abin da ya shafi ruwan sama, iska, ƙura, hazo, duka hadiri da sauran abubuwa irin waɗannan. So shi kuma yanayi da ake yanzu a duniya da ake ta ƙoƙari ma a kawo ƙarshen shi ne abin da ake kira da ɗumamar yanayi, wanda ake kira da global warming, ko kuma babbar maganar ita ce climate change, ma'ana gaba ɗaya yanayin duniyar ma canzawar da yake. A sakamakon yadda aka san shi da, an tabbatar da cewa akwai karuwar abubuwan da suke faruwa. So kamar da muka sani dai a addinance ma, yadda Allah ya halicci duniya shine an yi ta da wani fasali na yadda zafin rana yakan shigo ta. Idan zafin rana ya shigo da ake gani, domin hasken rana ba shine zafin nata ba da ke zuwa mana Wanda muke gani, idan hasken ya sauka ga abu ko jikin mutum ko kaya, to wannan abin shi ke mai da wannan abin zafi.
wanda muke gani.
Shi yasa zaka ga cewa wanda ke sanye da farar riga in ana rana ba ɗaya ke jin zafin da wanda ke da bakar riga yake ba, saboda shi abu mai farin yana mayar da wannan din ya koma da sauri, shi kuma wanda yake baki ne zai ja abin ya mai da shi zafi, wanda kuma yana zuƙarsa a jikin wani. Shi zaka cewa yawancin Laraba zaka suka amfani da fararen kaya da sauran duk irin hikima kenan tun ada. To abin da ke faruwa shine a lokacin da shi wannan zafi ya zo, idan ya tashi kuma sai ya koma sararin samaniya.
To in ya koma sararin samaniya sai ya baje. To sai kasance akwai kuma wasu halittu da Allah ya yi na gas gas, misali akwai carbon dioxide, akwai wasu abubuwa da suke zuwa, su kuma Allah halicce su a sama, har da ma wani abu da kira da ozone layer, wanda shi a sararin samaniyar shine wanda baya barin wannan zafin kuma gaba ɗaya ya fita daga duniya, saboda idan ya bar shi, shi kuma abin gaba ɗaya duniya za ta yi sanyi, babu wannan zafi.
Na iska kenan.
So Allah sai wannan ya saka shi wannan zafin shi ke zama yake dan dumama wani ɓangare na duniya, har ake samun damar a noma, ake samun kuma ruwan da yake na ƙasa in ya tashi ya je ya hadiri, wanda ake kira da suna evaporation, ko kuma ruwa da ke jikin tsirrai haka, shi kuma ana kiransa da evapotranspiration. To gaba ɗayan sai evaporator, ma'ana da ruwan da ke tahowa daga jikin ciyayi da bishiyoyi da kuma na jikin ƙasa ake kiransa evapotranspiration, wanda in wannan ruwan ya tafi ko wannan abubuwan sinadarai suka haɗu da wasu abubuwa a sararin samaniya, shine ake samun hadiri, har kuma Allah ya kawo idan hadirin ya zo ruwan ya nauyi sai kuma ruwa ya sauka.
Ko a kimiyya kuke cewa wannan change of matter.
Change of matter. So idan aka samu wannan wanda Allah ya yi na wannan gas ɗin da yake tattara wannan zafin, to sai kuma aka samu ɗan adam yana gudanar da ayyuka da yake ƙara yawan waɗannan abubuwan, sannan aka samu kamfanonuwa suna fitar da wannan gas ɗin, kaga kenan gas ɗin ya bar yanda yake da farko, yanda Allah ya halicce shi, yanzu ana samun ɗan adam yana ƙara shi. Kamfanonuwa su saki wani hayaki da za ga ya tafi sararin samaniya. Saboda haka idan ya je can sama, kamar mu a ƙasashen Afirka ko a nan Najeriya misali, generator kaɗai da ake amfani da shi kullum za ka ga irin shi ma. So duk irin waɗannan ƙona itace da sauransu suka tafi, saboda haka wannan hasken ranan kuma sai kasance baya a samu wannan zafin da ake so ya ɗan ragu ya fita, saboda yanzu ana tare shi da yawa da waɗannan abubuwan, sai zafin ya taru. To shine zafin duniya ya ƙaru ko kuma yake karuwa. So kuma ita zafin duniya shine idan aka samu ƙarin zafi na kashi 1, 1%, to fa ba ƙaramar illa ba ne, domin abin da ke faruwa wannan ƙarin na kashi 1 ɗin zai iya janyo wasu abubuwa su canza.
Shine dama nake zo in ce to akwai illa ne daga canjin yanayin.
Canjin yanayi. To shine na farko, in aka samu wannan karuwar zafin, abu na farko shine duniya akwai ɓangaren da Allah ya ta dama ita kankara ce.
Ita kanta duniya.
Sai kai tafiya akan teku, kankara ne kilomita 200, amma kasan kankara ne. So duk sanda aka samu wannan karuwar zafin, to abin da zai fara faruwa shine su waɗannan ɓangare na kankara za su fara narkewa su shigo cikin tekun duniya. In suka shigo cikin tekun duniya, kaga tekun zai karu. To daga nan me zai faru? Sai a fara samun ƙasashen da suke bakin ruwa, an fara samun ambaliyar ruwa yana zuwa yana kawar da waɗannan. Shi kuma ambaliya Kamar gaba ɗaya ma misali teku, ga ƙasan take bakin teku.
Island kenan.
Shi kuma ambaliyar ruwa yana zuwa da datti, in ya zo a shiga gidaje, ƙazanta da waye ta shiga, cututtuka sun samu. Sannan shi wannan zafin da yake ƙara taruwa yana iya shafar fatar ɗan adam, ta a samu wasu skin cancer, saboda idan aka samu wannan zafin ya ƙari yayi yawa, yakan iya shafar yanda ma ake samun ruwan sama, yakan iya canza, kamar yadda muke gani yanzu a ga ruwa ya zo ba akan lokaci ba, kuma ya tafi ba akan lokaci ba.
Ana ta roƙon ruwa, babu ruwa.
Wani gurin suna samun ruwa ɗan kaɗan, yanzu suna samun shi ya fi ƙarfin su. Wani gurin ba su samun shi gaba ɗaya, yanzu suna samun shi, wasu gurin suna samu da yawa, duka irin waɗannan.
Ai wannan shekarar ma mun samu, bai zo da wuri ba kuma ya ɗauke da wuri.
So wannan abin kuma duk an bincike ya tabbatar da karuwar ta wannan zafin, har a cikin teku an gani, har a cikin ƙasar inda yake kankara ce an yi bincike an gane cewa an samu karuwa na irin waɗannan. Saboda mahimmancin wani abu fa, shekaru da dama ake ta faman tarurruka na duniya. Yanzu haka ko shugaban ƙasa na Najeriya ai yana Scotland, a can Glasgow ana ta tattaunawa da shugabannin ƙasashen duniya da hanyoyin da za a bi, domin an na tuna maganarsa da ma a yau ko jiya da yake cewa ba wani wanda bai san cewa matsayin da ake ciki ba. A nan ni kuma na ce a'a, mai girma shugaban kasa, akwai lungu da sako da har yanzu wataƙila akwai buƙatar wayo, amma dai su a magana da yake a irin waɗanda ya kamata san abin sun sani. To amma har yanzu kamar da ka sani, ana ta ƙara bincike. To duk abin da muke kallo a nan shine shi kansa illar ɗumamar yanayin nan idan ya faru, to ƙasashe masu tasowa sai sun fi shan wahala.
Me kake nufi kenan?
Saboda talauci, ƙasashen da ba su shirya ba, ƙasashen da ba su yi tsari na irin tahowar wannan abu ba, domin shi irin wannan tsare-tsare ƙasashen duniya akwai tsare-tsare da ake misali, tunda suna bincike koyaushe. Wani in suka aka hango abu zai faru nan da shekara 5, ana masa tsarin ma da za a yi masa. Misali ruwa ne ake tunani zai karu, sai a ga ya za a fitar da hanyoyin ruwa da za su fita, wasu gine-gine za a canza yanayin su, ko kuma a bakin tekun za a je a yi wani katanga domin a samu a kare mutane daga wannan ɗinsa, ko ƙwaya. So duk irin waɗannan tunane-tunanen na bincike ana ta ƙoƙarin yi a kowane lokaci. Duk da dai jami'anmu.
A jami'in mu suna ƙoƙari, domin ni na yi bincike na a digiri na farko ma akan wannan abin ne. Na yi shi title ɗin karatu na a 2004 shine Mechanism and Consequences of Global Warming. Duk da a wancan lokacin an samu turka-turka ma kan cewa ya za a je, wasu ma ba su ma yarda da abin ba. Dan me dan je? Ni kuma na nace sai na yi, wanda kuma har yanzu cikin ikon Allah Shekara kuma kaga wannan abin a yanzu haka wasu ƙasashen suna amfani da shi, har ya kasance ina daga cikin ambassadors na wanda suka shafi harkan climate change a duniya, musamman a ƙasar Turai, saboda ka san nan matsalar shine an fi magana da yin aikin yadda ya kamata.
15. Me kake nufi an fi magana?
Za a zo a zauna a taro, a yi ta tattauna abubuwa, a yi ta complain, a ce wannan bai daidai ba, wannan maimakon kawai abu ne guda ɗaya, ga matsala nan, okay, in ga matsala ina ne, menene hanyar da za a ba sauƙi wannan gata, ni me zai nauyi na, ni me zan yi, kawai a fita aiki.
Yanzu duk wannan project da ɗalibai kan yin an gama da za a tsaya inganta shi zai iya amfani?
Tabbas, domin ai in dai ba copy and paste da ake kuma bana shi ma na ɓangaren kasan na mata matsala ce. So amma abin da za a bi binciken da ake yi din da dama za a ɗauko abubuwan da za su nuna mutane. Misali shi a kamar misali a ƙasashen Turai, ai kaga akwai tunanin cewa ya kamata a shuka bishiyu dubbai, saboda bishiyu ana ganin sare bishiyoyi da aka yi a duniya na ɗaya daga cikin abin da ya kawo shi kansa wannan. Saboda in ka sare bishiya, kaga na farko tana taimakawa yanda yanayin ruwa yake tafiya. Na biyu tana taimaka zaizayar ƙasa da duka da sauran abubuwan. To in ka kwashe ta, to fa kana kawo canji. Wato su halittu da Allah ya su a duniya suna da dangantaka da muhalli da kuma al'umma. Da haka dan mutum ya zo yanzu zai gida ya sharce bishiyoyi, a ka'ida kamata ya ƙara mai da waɗannan ko da a gaban gidansa ne, domin suna da amfani. Kamar da ka sani, numfashin da muke yi yana dogaro da bishiyoyin mu ne.
Kamar ya?
Da misali carbon dioxide da kake shaka, oxygen da kake buƙata, ai kaga yana da dangantaka ƙwarai da bishiyoyin da muke, kuma carbon dioxide da muke fitarwa shi ma yana dangantaka da su kansu bishiyoyi. To mutane su fara kallon wannan mu'amalar. Sannan kaga ban da kace samun kyakkyawan yanayin iskar da zaka shaka, bishiyoyi za su taimaka maka, ga kuma a baka sanyi. Shi sa yanzu ko a jihar Kano ka kalla waɗanda suke zauna aka irin kamar GRA ake cewa, irin Nasara GRA da kuma waɗanda suke sauran unguwanni, kaga ai kaga akwai bambanci Yanayin iska za ga wasu ma daga cikin garuruwa suke burowa su zo su dan wani a nan wuraren su sha irin wannan.
sosai.
Wataƙila wasu ma san menene ba, amma sun san yanayin yana da daɗi.
Conducive din ya canza.
Saboda ai ka kalli abu ma da yake da ganye green haka da ake kallo, ido ma yana taimaka masa. So manufar dai shine ita wannan abu na yanayi, mu gane ba magana ce ake ta Najeriya kaɗai ba, magana ce duk duniya gaba ɗaya. Ƙasashe sa gaba ɗaya ƙasashen duniya yanzu kamar da na ce suna wannan Glasgow ɗin, ana ƙoƙari a nemo wannan To kaga illar ita ce idan ambaliyar yawa ta zo ko fari na yunwa na rashin abinci ko kuma abincin ya ƙare saboda yanayin ya taɓa irin waɗannan abubuwa, ko kuma kaga wasu cututtuka.
mafita.
Misali yanzu garin da ba shi da zafi da idan climate change ko change yanayi ya kawo musu wannan zafin, ba su da sauro, amma sauro kuma yana buƙatar yanayi na zafin da zai fitar da kansa. Shi sa ƙasashen da suke da sanyi ai ba su san sauro ba, su da shi, ba su da malaria.
Wato dakta, da kai wannan maganar a jihar Plateau.
Na'am.
Sai ni dai ina yaro ban san akwai sauro ba, amma yanzu na ga sauran.
To ai shi ne saboda ai yanayin an fara samun wuraren da suke samun irin wannan yanayin da sauro yake buƙata. Dan haka sauro zai gyara. Ba ma wannan ba ma, sauran shine ga bincike shine shi kansa sauran da ake idan yanayin yana canza, to shi ma yanayin da aka san shi da shi a da yana iya. Shi sa yanzu suke cewa an yi sauro masu wayo. Idan ka zo ka fesa, saboda suna da ƙarfi, kamar sun ƙara basira ko sun ƙara ƙarfi ne, sai su je su makale a wani wuraren da ma abin ba zai shafe su ba. Bayan ya koma ɗar sai su fito su ci gaba da cizon mutane. So duk akwai irin waɗannan abubuwan da ya kamata su ma duba.
Ba sauraro, kada ku manta kuna tare da mu tsaka cikin shirin Lafiya Jari, inda muke tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, shugabar gidauniyar Abubakar Gwarzo da ke nan jihar Kano, kuma inda yake mana bayani akan wato gurɓacewar muhalli da kuma yadda yake da tasiri a rayuwar al'umma, da yadda kuma za a ba a kare kai daga samun wannan gurɓatar yanayi. Za mu je hutun rabin sa, in ya so mun dawo sai mu daura.
Da mahauna ga SS ga jami'an tsaro na girmamawa. Sai da lafiya suka motsiya, babu ikon harbawa. Rayuwa a tawa, lafiya a bar alkintawa, sai da lafiya aka komai, in babu lafiya ka zama hoto.
To masha Allah, barkanmu da dawowa. Kamar da yadda kuka ji cewa muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, shugaban gidauniyar Abubakar Gwarzo da ke nan jihar Kano, kuma wanda yake ƙoƙarin ganin An ilmantar da mutane musamman ma dangane da canjin yanayi da muka tsinci kai a wannan lokaci da ke faɗin duniya, ba ma iya jihar Kano ko kuma ƙasa ba, wanda kuma ya bayyana shi kansa menene canjin yanayi da kuma illolin da yake haifarwa ga rayuwa gaba ɗaya. To, dakta, idan na dawo gare ka, wayannan ainihin wato kaman matsaloli ko kuma in ce bayani da kai, baya ga mun ji matsala, wace hanya za a bi domin a ga an rage, don ba za a ce an hana wannan canjin yanayi ba tunda abin ya zama haka?
To alhamdulillah, to a mataki na farko dai shine dama ilmantar da al'umma su gane gudunmawar da suke bayarwa wurin gurɓatar yanayi. Wannan abu ya samo da wutar nan da ake bari a kunna ba amfani da ita.
Ban gane wuta ba.
Wuta, an kunna wutar lantarki, akwai abin da take fitarwa. Shi yasa ma ake yin ƙwayaye waɗanda suke da wannan energy friendly ake kiran shi, ma'ana suke rage wannan fitar da abin da suke ɗumamar yanayi. Mutane su riƙa ƙoƙarin motsa jiki wanda zai taimaka musu wurin ba komai kana kwance ka yi shi kawai, kana buƙatar komai a ce da ka taɓa ka wannan, so zai taimaka maka kai ma wata ran ko gudun wata rana idan ambaliyar ta zo, shi ma akwai iya ruwa.
Na fidda kai.
Eh, fidda kai, dan wannan iyan wani sa'in wata rana ba fata ake ba.
Gaskiya ne.
Ana iya zuwa a sami ambaliyar nan kamar da magani wani lokaci, duk da akwai sauran abubuwa. Sannan gwamnati ta fitar da tsare-tsare bayan an ilmantar da mutane, wanda ilmantar wannan kuma ta shafi da ku ɓangaren 'yan jaridu da ɓangaren malamai na makarantu, su masu riƙa sanar da ɗaliban su waɗannan abubuwa, su fahimta cewa ya kamata komai kake ka kula da mahallin kai na da matuƙar muhimmanci. So gwamnati za ta kawo tsare-tsare na kawo abubuwa, watakila har da competition, ma'ana ai gasa ta rubuce-rubuce wanda za su kawo hanyoyin da suke ganin cewa za a yi.
Sannan kacici kacici.
Kacici kacici. So a kalli waɗanda suka zo da wani tunani wanda zai ƙara haɓaka abin da ya shafi yanayi. Magana ta shuka bishiyoyi a ko'ina, al'umma a sanar, a nuna musu dama kaga kamar a musulunci ai kaga abu ne mai matuƙar muhimmanci shuka bishiya. So ai wannan abin ba kuma shuka bishiyar kaɗai ba, a'a, a kula da bishiyar idan an shuka ta har girmanta. Sannan wurin shukawar ma a kula da inda ya dace a shuka, don misali yanzu ka je ka samu wani wuri kawai ka shuka ba da zai kula da ita, kaga wannan asara ne kawai.
To dakta, nan wani mai sauraro zai iya cewa to ai kana ta magana a shuka bishiya, ana sare ta a can baya, ana yin gawayi ko kuma ana yin girki. In aka ce a koma shi wancan sinadari na gas, ai yayi tsada.
Eh, sinadari na gas, tsadar kamar da nake faɗa kullum nake cewa shi ta tsadar abin da ke faruwa yanzu a duniya, magana ce duk duniya ce gaskiya. Duk duniya da ka sani yanzu komai yana sau, kuma wannan abu yana dangantaka da ita abu na corona. Dama masana sun tabbatar cewa bayan corona ta an dan fara samun dama, to bukatun mutane za su dawo, sannan kuma an samu ƙarancin abin da ake buƙata saboda wannan corona. Harkar ilimi ma ta samu da sauransu. So shi sa yanzu ake ta kallon yadda za a bi hanyoyi. Yanzu kamar misali yanzu kamar ƙasashen Turai ma haka suke yadda za a shigo da kaya, idan da ba Asabar da Lahadi, to yanzu so suke har ranar Asabar da Lahadi a riƙa shigo da kaya cikin ƙasar Amurka, saboda suna tunanin ana iya samun tsada da tafi kowace tsada, saboda kaga lokacin Disamba yana zuwa. Disamba kuma kaga lokaci ne na bukukuwa da sauran abubuwa. So tunanin su kenan. So tsadar ana faɗar ta a Najeriya ne, amma gaskiyar magana ko ina ne abin da ya babu daɗi, muna neman a samu matsala. To amma idan kalli tsarin da ake da shi dama na farko, kamar da shi kansa shugaba Muhammadu Buhari ya magana a maganarsa da yayi a wurin, ya faɗi cewa Najeriya tana da wannan gas da ake magana. Shi sa ma ga ana wannan pipe da ake kira da AKA Abeokuta, AKK Abeokuta Kano Kaduna, wanda za a riƙa to da gas nan gaba
ba tare da sai an ɗauko a mota.
Ba ɗauko a mota ba, kuma daga nan ana tunanin zai iya wucewa har ƙasashen Laraba.
Dan na ji an ce haka Morocco ne ko su ba mu kawali ya wato ba su gas.
Morocco, duk irin waɗannan, saboda To saboda ai yanzu maganar da ake na mai, nan da shekara 40 da wani abu mai zai zama, in fact ka ba ma shi din ba ma kai ka kalli yanda ake yin motoci na sola, ake motoci na waye, duk kaga magana mai ma zai zama mara amfani. So shi sa ita ko a wurin abin da aka nuna cewa tun da Allah ya albarkaci Najeriya da wannan abun, to kaga hanya ce da shi ma ana amfani da shi gas ɗaya na daga cikin hanyoyin da za a bi wurin inganta muhalli. So shi sa ita gwamnati sai ta kalla ya za a kawo abin cikin sauƙi, tunda maganar da ake ta pipe ɗin nan fa ba fa za ka riƙa ma zuwa kana sayar da wannan ba ne, a'a, za a maka haɗa maka shi da gidanka ne daga yanda ake, kamar yanda ake Kamar ruwa ai haka ai
kamar ruwa kenan. na famfo na da wannan manta ma da akwai ruwan famfo.
Yawo da wani tukunya da wani waye duk zai zama tarihi insha Allah in dai lokacin ya zo za ga irin waɗannan shine ci gaba. So yanda kawai a gidanka kamar da ke siyar da yanzu yanzu wutar lantarki, ai kaga kawai siya kake ta waya kama.
data ko Sosai ma.
Ka gani, sai dai in ka gan ka bar shi a buɗe ya ta ja maka. Amma yanzu yawanci mun gane cewa mutane da yawa suna dan kula da da wutar gidajen su, saboda cin da magana ne yake ja kamar recharge card.
Gaskiya ne.
So wannan kenan. Sannan abu na biyu shine a bayan gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya ita ma dole ta ƙoƙari ta fitar da wasu kuɗaɗe da za ta tallafa wa jihohi da 'yan ƙungiyoyi domin su ci gaba da wayar da kan al'umma da kuma kirkiro wasu hanyoyi da za a sami yadda za a taimaka wurin rage matsaloli irin na shi wannan abu na gurɓatar yanayi. Sannan ƙasashe na duniya kamar yadda suka yi wannan zaman, ya kamata a ce su ci gaba da ba da taimako kamar da shi ma ya nemi wannan taimakon da ƙasashen su bawa Najeriya tallafi wurin tallafa mata na hanyoyin da za a bi domin tunda kaga Najeriya ƙasa, Najeriya babbar ƙasa ce gaban da ma nake in ka kalli Kano kawai nakan ce Kano fa ƙasa ce mutane Kano ƙasa ce saboda mun fa ƙasashe wurin uku ma yawan al'umma da kuma yadda mix na yadda mutanen al'umma take cikin jihar Kano, za ka su ma mutane daban-daban.
Gaskiya ne. Wata ai ta fi ma wata ƙasar ma. Kullum kuma shigowa ake.
Kullum kuma shigo ake. So kai shi sa nake cewa mutanen Kano mu daina kallon Kano a matsayin a ce jiha kawai ka ni a wuri na Kano ƙasa ce.
Sashi gaskiya.
Kawai dai tunda tana Najeriya an ce jiha ce to mun ji, amma dai mu kalle ta a matsayin kamar wata ƙasa ce guda.
Mm.
So don haka ko tallafin da zai zo din to ya kamata saboda yawan al'ummar da suke nan a kallon Kano a matsayin jiha mai al'umma da kuma irin tsare-tsaren da za a kawo.
Mm. Mm. Mm.
Kuma Allah ya barkace mu da sarari na ƙasa mai faɗi wanda kaga shi ma za a iya faɗaɗa shi da kawo bishiyoyi ne a yi su manya-manyan wurare da wurin buɗe wurin shaƙatawa da makamancin irin wannan.
Na'am. To, Dakta, ka a ce dama bayanin da nake so in yi duk da wani ya yi tambaya, amma kafin mu je tambayar nashi, kan shi tsarin biranen yanda ake samun mutane ake karuwa, gwamnati bai kamata ta kalli tsara birane ba saboda shuka bishiyun, su ma bishiyun kuma a samu yanda jijiyoyin su ƙasa suke ba faɗi suke ba saboda yanayin tsukun.
To, yana daga cikin tsarin da shawarar da aka bayar na tsare-tsaren muhalli, yana ɗaya daga cikin abin da zai ba da dama a samu yanayi na ko da an samu matsala ta shi gurɓatar yanayi, mabi illar in ta zo akan samu sauƙi.
Mm. Mm.
Misali ambaliyar ruwa idan ta zo, in ta samu garin da yake akwai tsari inda ruwa layuka an fitar da su gidaje, kuma za ga cewa ana samun sauƙi fiye da inda za a ce a caccakuɗa ake can ga bola can can ana kashi ta tashi ta ɗakuna.
Mm. Za a fitar da hanyar ruwa. Mm. Mm. Kaga dama wajen tsara biranen dole a ware wajen bola daban,
Dole dole sai an wala wannan komai a wawware ake a tsarinsa ko ina a da so shi sa dole ne a fahimci cewa tsari, duk wani tsari da ka sani za a yi na hanya ne, na titi ne, na shaguna ne, na wane ne, to a riƙa kallon ya dangantakar wannan abin yake da muhallin da mutane suke zama, me zai iya zuwa ya dawo idan aka yi misali gada ce aka yi, yaya fitar ruwan ta yake idan lokacin damuna an yi ta, lokacin rani za a ganta fayau ana abin, amma kuma in damuna ta zo ana iya samun matsala.
kanta ita transformer ita ma a ware mata. Mm. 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 Da. Na. Mm. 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 Mm.
Su yana da duka sanda za a yi wani abu a riƙa neman ƙwararru waɗanda suke sun san harkar yanayi, sun san harkar muhalli, domin su ba da shawara don a samu ingantaccen abin da ya kamata.
Na'am. Mm. Na'am, Dakta, nan akwai Abbati Abubakar kenan da ke unguwar Gama. Ya tambaya yake cewa yana ma fatan alkhairi, kuma ka ce a gudunmuwa, wace gudunmuwa za a ba makarantu musamman ma na sakandare don su ga sun taimaka wajen ilmantar da yara?
To abin da ya kamata na farko shine a cikin abubuwan da ake koyarwa a makarantu ya kamata a fito da abin da zai riƙa bayyana waɗannan abubuwa na gurɓatar yanayi domin su masu taso da wannan ɗabi'ar na sanin cewa akwai matsala, sannan kuma musamman tarbiyyar da za su kasance suna kula da muhallin.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sannan bayan wannan ya kasance shuka bishiyar nan a riƙa yin shi a lokaci-lokaci.
Mm. Na'am.
Ana iya ma cewa kowane yaro ko kuma kowane 'yan aji ga wata bishiya an yi wannan ku za kula da ita.
Yawwa, da za su kula da ita. Mm.
Sannan a karfa musu gwiwa su ma a gidajensu su riƙa karfa wa iyayensu gwiwa su shuka musu bishiyar su kula da ita.
Mm.
So aka sami irin waɗannan yara suka taso da irin waɗannan tarbiyyar, za ga sun taso da kishin muhallinsu, wanda kamar ni akwai lokacin da na jefar da abu a mota ko a wannan ya ta yi shekara 13 ita take gaya min ta ce, "Abba, kai ba kake cewa wannan abun ba kyau."
Mm. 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 To kaga ta samu tarbiyyar hakan.
So kaga ta samu ta gane dan ita ba ta yi.
Eh.
So kaga dole irin wannan ni ma sai kasance abu ne da yake so idan yaran suka su fahimci abin za su taso da wannan tarbiyyar.
Allah sai. Mm. Mm.
To shi sa wani sa'in ni ma ko fiye wata na sha sai in saka shi aljihuna.
Na'am.
So yana da matuƙar muhimmanci a samu wannan tarbiyyar, musamman faɗaɗa tunaninmu, kada mu riƙa dankwara tunanin mu wuri ɗaya.
Mm. Na'am.
Tunanin mu shine wai dan ka karanta geography ba kai kaɗai ne kake da wannan ilimin ba, a'a, wanda ya karanta sociology, chemistry, Hausa language, doctor ne, nurses ne, duka mu kalli cewa magana ake ta mahalli da kowa yana cikin sa, saboda kowa na da haƙƙi a kai.
Mm. Wato, Dakta, kayi magana sai ka ga unguwa an zauna irin community na unguwa.
An tattauna abubuwa amma ba a fiye tattauna irin wayannan matsalolin ba.
To ai rashin bajiro da bayanan ne shine abin da muke ƙoƙari yanzu mu yi. Kamar yanzu a foundation ai akwai tunanin ya za a ci gaba da faɗaɗa mutane su riƙa fahimtar irin waɗannan muhalli. Kamar misali, kana da Ministry of Environment a Kano, suna ƙoƙarin su na abubuwa na ayyuka da za a yi na shuka bishiyoyi da sauransu, haɗe jama'are. To me ya kamata a ƙara daga kafa ba shine ya za a shiga lungu da saƙo, manoma su gane dangantakar ingantaccen muhalli da kyakkyawar huda da wannan noma da za su samu albarkacin noma.
Wannan ma ina ji ban sani ba ko an samu waje lokaci ya riga ci mana akan shi kansa tsarin noma, yanda wannan gurɓacewar yanayi ya shafi kanshi noma.
Tabbas ko abu ne da yake da yawa. Misali, a faɗin duniya an gani yadda wasu wurare ko anan ambaliyar ruwa ta cinye gonaki da dama, wanda ya fara sa tsoro ma a cikin al'umma cewa za a iya samun matsala ta abinci. Ba kuma Najeriya ba kawai, har duk faɗin duniya mun ga irin waɗannan. To amma bincike yana fitar da wasu iri ire-ire iri-iri na musamman wanda ganin su ma za su iya zuwa da in an samu irin wannan yanayi ko karo zafi ana iya kamun sauƙin sa.
Na'am, to dakta, ban sani ba ko sati mai zuwa in an samu dama ko kuma wani lokaci.
To babu damuwa, insha Allah.
Saboda abubuwan ba mu ma mu tattauna amfanin wayannan abubuwan ba.
Insha Allah.
Sai a sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa abubuwan da muka ji mu amfani da su, wanda muka yi laifi kuma Allah ya fi mana.
To ma amin. A madadin ainihin hukumar gudanarwa ta wannan gida, musamman ma shi jagoran shirin Suwidi Isa Jibril Bichi, da kuma bakon namu Dr. Musa Abdullahi Sufi, shugaban cibiyar Abubakar Gwarzo Foundation da ke nan jihar Kano, da kuma wadda ta dafa wato Maryam Aliyu, Maryam Ibrahim Aliyu, Yusuf Alhassan Baba 'yan kaba shine ya sada ni da ku, Man Hamza Usman.
Lafiya a bar alkin.